سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوعة إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا منها. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa yammacin Asabar da ya kasance 3 ga watan Jimada Ula, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 25 ga watan 10, 2025. A yau za mu karanta a wannan lokaci ne littafinmu na Riyadu Salihin, wanda yau za mu tashi babi na biyu a cikin wannan littafi ɗin, inda yake cewa babu sabri, babin da yake karantarwa kan haƙuri. Haƙuri abu ne mai daraja a wurin dukkan mumini. Allah madaukakin sarki kuma ya tanada wa masu haƙuri lada ba tare da hisabi ba. Mala ya fara buɗe wannan babin da cewa ƙala Allah ta'ala ya ayyuhal ladhina amanu sabiru wa sabiru. Suratu Ali Imran aya na 200. Yake cewa ya ku Allah sarki yake cewa ya ku wanda kuka yi imani, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku kasance kuma masu haƙuri. Kenan kowane lokaci ana buƙatar mutum ya kasance mai haƙuri cikin jarrabawa da Allah madaukakin sarki ya ɗora mishi, ko yi wa Allah madaukakin sarki biyayya, ko barin abin da Allah madaukakin sarki ya haramta. Duk wannan sai mutum ya haƙuri zai iya su. Mala ya sake kawo mana aya ta biyu yake cewa lanabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqasin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiri sabirin. Yace hakika tabbas za mu jarraba ku da abubuwa kamar haka. Daga cikin su abu na farko shine min al-khawfi wal ju', tsoro da kuma yunwa, wa naqasin min al-amwali wal anfus, sannan kuma da tauye dukiya kai har da rayuka, wathamarat da jajen itatuwa. Allah sarki ya ce wa bashiri sabirin, to kai wa masu haƙuri albishir. Akwai jarraba kenan, duk jarrabawan da Allah sarki ya jarraba ka, ka yi haƙuri, kar ka yi sabon Allah ciki, kar ka ce ko kai ba a son ka ne. Dole Allah ya ce hakika tabbas sai na jarraba ku da tsoro da yunwa. Babu abin da ya kai fitina ce mutum inda yake zaune yana cikin tsoro ko yunwa. Wannan manya-manyan jarrabobi ne. Sai mutum ya shiga cikin gidan shi bai da tsaro, ya shiga cikin gida ba abinci, to wannan jarrabawa ce. Wa naqsin min al-amwali wal anfus, haka kuma Allah madaukakin sarki zai jarraba mu wajen tauye dukiya. Mutum sai ya ta asara cikin dukiyarsa, kai wal anfus, ko kuma mutum ya rasa wani masoyinsa, ɗansa ne, iyayensa ne, iyalansa ne, duka. Duk wayannan idan mutum ya rasa su, menene zai yi? Me ya kamata yi? Sai Allah sarki ce alladhina idza asabatuhum musibatun Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah da ya ce wa Bashir sabirin, bayan an tauye, an jarraba mutum da tsoro da yunwa ko tauye dukiya da rayuka kai ko kuma ‘ya'yan itatuwa samarat. To Allah ya ce wa Bashir sabirin, wanda suka haƙura suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wanda suka yi haƙuri idan musiba ta same su, alladhina idza sabat musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan aka jarraba su, to ba abin da suke cewa sai mai daga Allah muke kuma zuwa gare shi za mu koma. Sai ya mika wuya ga Allah maɗaukaki sarki. To sai su ce mai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da Ummu Salama lokacin da mijinta ya rasu, sai tana tunanin bara ta sake samun miji kaman mijinta ba na baya. Wayan suka ce sai ta karanta wannan aya din, wa bashiri sabirin alladhina idza asabat musibatun qalu mai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har annabi yake karanta. Wani suka ce kuma shi mijinta ne karantar da ita. Bayan ta faɗi haka sai ta ce Allahumma ajurni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Ya Allah, ka bani ladan wannan jarraba da ka jarraba ni, sannan kuwa ka musanya min da abun da ya fi. Amma ta faɗi wannan a zuciyarta tana tunanin waye ne wanda ya fi wannan mijin nata da ya rasu. To sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kanshi ya zo ya ce zai aure ta ko ya aure ta. To a nan ta tabbatar cewa duk wanda ya wa Allah da manzonsa biyayya, to lallai ya ci nasara cikin rayuwar shi. Don haka idan jarraba ta samu mutum, to ya kamata a same shi yana da haƙuri, kamar yadda ni'ima guda nawa ka samu. Za ka ga al'adan ɗan adam ne ya samu ni'imomi daban-daban daban ga sunan, amma ya ka jarraba shi guda ɗaya sai ka ji hankalin shi ya tashi, yana ta tunanin me zai yi, ya zai yi. Ai duk abin da ka samu, kasancewa Allah ne yake bayarwa, kuma ka roƙe shi zai canja maka. Ka roƙi Allah madaukakin sarki. Gashi a wannan ayan Allah madaukakin sarki ya buɗa da cewa mai wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf, cewa za a jarraba ku da tsoro. Lokacin da Boko Haram suke kawo hari, ake tada bom a nan a can, sai ka ji wani lokaci ledan fiyo ta aka taka shi, mota ya taka, sai ka ji yayi ƙara, sai ka ga mutane suna firgita. To kaga can baya Allah madaukakin sarki ya jarraba mu da haka, amma ya kawo mana sauƙinsa. Hakan yiwuwa Allah madaukakin sarki ya jarraba mu da ita, amma yanzu ita ma ana samun mai sauƙi. To dukkan su wayannan ana son ka mai da su zuwa ga Allah, ba mai yaye maka su sai Allah madaukakin sarki. Babu. Duk wayannan jarrabobin mu ringa mai da su cewa jarrabawa ce ta Allah sarki, mu roƙi Allah yaye mana, don ba wanda ya isa yaye mana sai Allah sarki. To shi yasa nan aka yi babi na musamman na haƙuri, mu kasance masu haƙuri cikin jarraba, kowace irin jarrabawa ce kuma. Duk wata jarraba da ta zo, to lallai mu yi ƙoƙari Yanda za mu nemi mai ladan a wurin haka Allah marar sarki, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta ya ce ka ce ya Allah, ka bani ladan wannan jarraba da ka jarraba ni, sannan kuwa ka musanya min, ka canja min da wanda ya fi alkhairi. Allah marar sarki shi yana jin roƙon bayinsa, to haka ka roƙe shi. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah fa shi da kanshi ya ce ku roƙe ni, ni zan amsa muku. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Kawai kai imani da Allah, to Allah zai amsa maka addu'arka. To dole za a jarraba mu. Allah ya ce hakika tabbas yan jarraba mu. To amma dole sai me? Sai masu haƙuri. Kuma Allah ya ce to a cikin jarraban sai kasance musu lada, ya kasance lada masu muminai, sai ya kasance musu lada a gare su. Don Allah ya ce ma a musu albishir wanda suka yi haƙuri, wa Bashir sabirin alladhina idza asabatu musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah gaban ya ce ma ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma. Su fa akwai rahama ko salati, addu'a da Allah sarki zai musu, sannan da rahama ko za ta kasance tare da su. Wa ulaika humul muhtadun, kuma wannan su ne shiryayyu. Kenan duk wani mumini shiryayye aka jarraba shi ya hakura, to zai samu mai ladan shaurin Allah madaukakin sarki. Sannan mala ya sake kawo aya ta gaba cewa qala ta'ala inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, cewa su masu haƙuri ana ba su lada ne ba tare da hisabi ba. Mai haƙuri ana ba shi lada ne a ɗebo a bashi. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mana asabru diya, haƙurin na haske ne, amma wane irin haske? Malamai sai suka fassara hasken haƙuri kamar haske ne na rana mai zafi. A sai haƙuri yana da mai zafi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, as-sabru diya, diya kuma haske ne irin na rana ya baka haske ba na wuta ba. Shi yasa aka ce washamsu nur. To don haka Allah sai ce to wannan zafin ba wai zai tafi a banza ba ne in kai haƙurin. A'a, Allah zai inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, cewa su masu haƙuri to ana cika musu ladansu ba tare da hisabi ba. Za a baka lada sai ka je ka ga ga ladan abun da ka aikata, haƙurin nan da kai ya ka nuna maka ladan, sai ka gama ina ma kullum a ce an jarraba ka domin a saka samu wannan lada ne. Allah madaukakin sarki sake cewa wala man sabara wa ghafara inna dhalika lamin azmil umur. Lalle wanda suka yi haƙuri kuma suka nemi gafaran ubangijinsu, to su suna cikin al'amari da ya kasance mai girma. To mutum ya haƙuri ya nemi mai Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Mala ya sake kawo mana ya ce wa qala ta'ala ista'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirin. Ku nemi taimako da haƙuri da sallah, lalle Allah madaukakin sarki yana tare da masu haƙuri. Farko ayin shine ya ayyuhal ladina amanu ista'inu bis sabri was sala. Ya ku wanda kuka imani, ku nemi taimako da haƙuri. Kenan sai ka nemi Allah ya taimake ka. Haƙurin nan yana da wuya, yana da nauyi, to sai ka roƙi Allah sarki ya taimake ka da shi, saboda haƙurin ya karkasu kashi-kashi wanda za mu karanta shi hala gaba. Sannan kuma da sallah ya ce inna Allah ma sabirin. Mu sani cewa Allah fa yana tare da masu haƙuri. Malai sake cewa qala ta'ala wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirin. Yace hakika za mu jarraba ku har sai mun san su wane ne mujahidin, su wane ne masu ƙoƙari, minkum daga gare ku, sannan kuma sabirina su waye masu haƙuri. Duk wannan sai an jarraba ku. A sai kenan ana jarraba mutum ne don a ga waye masu haƙuri. Sai a jarraba ka ga za ka hakura ko ba za ka hakura ba. To Allah maruk sarki sai mai ya ce nabluwannakum wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum. Dole hakika za mu jarraba ku har sai mun san wane ne masu ƙoƙari daga gare ku, kuma wasabirina wane ne masu haƙuri. Kuma tabbas hatta sabbai ana jarraba su. Jarrabawa ce lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sabbai su zo na kan dutsen Uhud, ya ce musu ko an ci nasara ko sun gana ɗaya ban ganima kar soko. Wayansu suka soko, wayansu kuwa suka hakura suka zo na wuri. Wanda ba su yi haƙurin ba suka soko. Na aka samu kafirai suka samu dama suka kashe wajen mutum 70 sabbai. To mala ya ce wal ayatu fil amri bis sabri wa bayani fadlihi kathiratun ma'rufa. Yace ayoyi da suke magana kan al'amarin haƙuri da bayanai falalan haƙuri yana da yawa kuma sananne. Sannan sai mala ya ce as-sabr lugatun al-habsu wa sharran habsun nafsu ala thalathati umur. Yace haƙuri shine mutum ya kame, a shari'a kuma kame rai akan abubuwa guda uku. Abu na farko ana son mutum ya yi haƙuri ala ta'atillahi, yi wa Allah biyayya. Allah ya ce kaza, ranka na son kaza, to sai ka ajiye abun da ranka yake so sai ka yi abun da Allah yake so. To wannan shine kai wa Allah sarki biyayya. To dole sai ka yi haƙuri a kan wannan. Ga abun da ranka yake so, ga abun da Allah yake so, wanne za ka zaɓa? To sai ka yi haƙuri ka danne zuciyarka sai ka yi wa Allah sarki biyayya. Saboda ita zuciya dama tana mai umurtar mutum ne kullum mai sabo, kamar yadda Alkur'ani ya zo ce inna nafsa lamaratun bisu. To abu na farko shine da'atullahi ko asabru ala da'atillahi, haƙuri wajen yi wa Allah sarki biyayya. Ka zaɓi abin da Allah yake so da abin da ranka yake so, ko wani bawa daga cikin bayin Allah, ko waye ne, ga tsarin, ga abin da Allah ya rubuta maka, ga abin da shi ko ya faɗa. Ka yi haƙuri ka ɗauki na Allah ɗin. To wannan Allah sarki zai baka ladan shi, ko wannan shine tabbas hakikan wanda ya kasance yana da haƙuri. Haƙuri na biyu ce asabru an maharimillah, haƙuri da duk abin da Allah ya haramta. Duk yadda kake so abin da Allah ya haramta ka haƙura da shi. Ka yi haƙuri duk abin da aka ce maka wannan haramun ne, ka nisance shi. Abin da Allah ya haramta maka duk yadda ranka yake son shi, ka haƙura da shi. Abu na uku ya ce asabru ala aqdarillahi mulima, haƙuri akan abin da Allah sarki ya kaddara maka mai raɗaɗi. Ka duba ka ga a ce mutum ya rasa ɗan shi ko mahaifin shi, ya zai ci? To amma zo ana ba shi haƙuri sai ce mai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To dole a sai wata ran za a jarraba ka da abun da zai maka raɗaɗi a jikinka, sai ka ji shi.
To ko Allah zai jarraba ka ya gani me za ka yi, saboda baka da iko, abin da Allah ya kaddara ba kai saka gusar da shi ba. Kuma mai mutum yana da imani cike wa tumina bil qadari khairi wa shar, yana daga cikin rukunin imani, kai imani da kaddara mai kyau ko mummuna. In dai ya zo ka karɓe shi hannu biyu. To wannan su ne abubuwa guda uku da malamai suka ce lallai fa mutum ya haƙuri a kansu. Ka yi haƙuri yawan Allah biyayya, ka fito masallaci ka zo ka yi sallan jam'i, ka fito asubahi, azahar, la'asar, magariba, isha, dukkan wannan sallolin guda biyar ka yi su a jam'i, kuma kar ka yi wasa da su. To kaga ka yi wa Allah sarki biyayya. Watan Ramadan ya tsaya, ka wuni kana azumi, yi wa Allah sarki biyayya ne. Kana da dukiya, ka cire ka ba da zakka ko ka yi aikin haji. Duk yadda kake son dukiyan ka cire ta, ka je ka ba wa mai, ka ba da haƙƙin Allah. To wannan wajibat kenan, wanda wajibi ne a kanka. Don dole ka yi sallah, rukuni ne daga cikin rukunin musulunci. Ka yi azumi, rukuni ne daga rukunin musulunci. Hajji, zakka, duk wani rukuni ne daga cikin rukunin musulunci. To duk yanda kake son dukiyarka ka cire ka je ka yi aikin hajji, ko ka ba wa wayanda suke da haƙƙi akan dukiyarka ka ba su. Duk yanda kake son dukiyar, kar ka yi lissafin in kai investing na abu kaza zai kawo maka kaza, ba dabarar ka bace. Sai Allah ya turo wani masifa kai asaran fiye da abin da ya kamata ma ka bayar. Don haka wayannan abubuwa guda uku to lalle mu yi haƙuri a kansu. Mu yi haƙuri wajen yin ibada ko yi wa Allah sarki biyayya. Mu yi haƙuri kan duk abin da Allah sarki haramta shi. Abin da za ka ci, ka ci halal. Abin da za ka aikata, ka aikata halal. Kar ka kuskura ka ci haramun ko ka aikata haram. Sannan kuwa ƙaddara da Allah ya ƙaddara maka ita, duk raɗaɗinta to ka yi ƙoƙari ka yi haƙuri a kanta. Ya ce wannan nau'o'in haƙuri da aka ambato su kuma abota ilimi suka ambato su, ya ce al'amari na farko shine an yasbira al-insanu ala da'ati llahi lianna da'ati thaqilatun ala nafs tas'abu ala al-insani wa kadhalika ربما تكون ثقيلة على البدن بحيث يكون مع الإنسان شيء من العجز والتعب، وكذلك أيضا يكون فيها مشقة من ناحية المالية كمسألة الزكاة ومسألة الحج. Mala ya ce yi wa Allah mara sarki biyayya, ya ce shi ne mutum ya haƙuri wajen yi wa Allah sarki biyayya, don yin biyayya yana da nauyi a kan rai, sannan kuma yana da wahala ga mutum. Yin biyayya yana da nauyi. Kana jin daɗin baccin asuba, amma ladan ya kira sallah ka fito ka zo ka yi sallah. To kaga yana da nauyi, ba kowa yake iya ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salloli guda biyu munafukai ba sa zuwa wannan sallah din, sallah asubahi da sallan isha. Yace wa kadhalika rubbama takunu thaqilatun ala al-badni bihaythu yakunu ma al-insani shay'un min al-ajz wa ta'ab. Yace kuma haka wani lokaci biyayya yana kasancewa mai nauyi ga jikin mutum, don yana kasancewa tare da mutum yana da rauni da gajiya, sai ka ga ya ji ya gaji, ka dawo kana son ka kwanta kai bacci. To.
Amma akwai sallan isha a kanka, sai ka sallace ta kafin ka tafi. Da safe kuma ka tashi kai sallah asubahi kafin rana ta fito. Yace wa kadhalika idan yakunu fi mashaqqatun min an-nahiyati al-maliyya. Yace kuma akwai tsanani a ɓangaren dukiya, a ce ka cire dukiya ka bayar da ita. Yace ka mas'alati zakati wa mas'alatul Hajj. Yace irin mas'ala ta zakka da kuma haji, shi sai ka cire dukiya. Zakka ka cire ka bayar wa wanda Allah sarki ce ka ba su. Hajji ka cire kuɗi ka biya kuɗin jirgi, ka biya kuɗin visa, ka biya kaza, ka biya kaza, kuma ka riƙe guzurinka. To duk wayannan sai mutum ya yi haƙuri zai cire su. Yanzu kama aikin hajji kaga sai ka cire kusan dubu wannan miliyan 10 da guzurinka da kaza da kaza, alal aƙalli wannan ma na irin wannan makaskanta, sai ka cire kusan wannan kuɗi din. To kaga sai lissafi inda an bashi kuɗin zai sai gida watakila, ko zai yi kasuwanci ko kaza ko kaza. To sai mutum ya danne zuciyar shi zai yin haka. Don haka lalle akwai bukatan mutum ya haƙuri zuwa gare shi. Sannan mala ya ce al'amari na biyu shine asabru an maharimillah biyayth yakunu al-insanu nafsahu amma harrama Allah alaihi. Yace mutum ya haƙuri akan duk abin da Allah sarki ya haramta, da yadda zai kasance ya kufful insanu nafsu amma harama Allah, mutum ya kame ya bar duk abin da Allah sarki haramta mishi. Yace li annan nafsa ammaratun bisu, ya ce domin ita zuciya kullum ba abin da take murtan ma'abucinta sai mai yi sabo. Tad'u ila su'i fa yasbiru insanu nafsahu. Mutum ita zuciyar za ta umurce shi ko tana kiran shi zuwa yi sabo, sai ya ba wa ransa haƙuri. To duk wayannan mala ya ce to dole sai mutum ya ba kan shi haƙuri. Mislul kadhib wal gishi fil mu'amalat, ya ce misalin ƙarya da kuma ha'inci wajen mu'amala. Kaga ƙarya ba ta da kyau, amma yanzu wani sai ka je na ce maka wai ƙarya ma ana ta nan yake samun abincin shi, ko kuma yaudara. Wa aklu amwal bil batil, ya ce ko cin dukiya da barna, bin riba wajen riba au gairi ko wani. Wa zina wa sharbul kamr wa surqa, ya ce da koyin zina ko shan giya ko sata, wa ma ba zalika da abun da yake makamancin wayannan min al ma'asi kathira, ya ce daga cikin sabonni masu yawa. To mutu ya ba ran shi haƙuri. Fa ya bisal insanu nafsu anha hatta la yaf'alaha, ya ce mutum ya kame kansa har kar ya aikata wannan laifi ne. Don haka dole ne mutum ya kame kanshi daga son ransa. To idan ya haka, wannan shi ya kasance mai haƙuri. Ya ce al'amru salis fa sabru ala aqdarillahi al-mulima, lianna aqdarillahi azza wa jalla ala al-insani mulimatun, ya ce mula'imatu wa mulimatun. Ya ce kuma mutum ya haƙuri akan jarraba da za mishi na asaran dukiya ne ko rai, ko kuma a sa mishi tsoro ko yunwa, to duk sai ya yi haƙuri. Ya ce ta taju ila shukri wa shukru min da'ati fa sabru alaihi min an-nawi al-awwal. Ya ce shi wannan yana buƙatar mutum ya gode wa Allah, kar kullum ya ringa taraki, Kamar yadda kullum in ya samu nima ba zai fada ba, amma ya samu mai kishiyarta kowa zai ji labari. Sannan da godiya wajen yi wa Allah Maɗaukakin Sarki biyayya. To wayannan dukansu ana buƙatar mutum ya kasance yana haƙuri a kansu. Sannan sai ce wa mulima, ya ce fayabtalil insanu fi batnihi, ya ce abinda kuma za a jarraba mutum na jikinsa, ko rashin lafiya, ko rashin ido, ko hannu, ko kafa, to shi ma dole sai ya haƙuri. Duk wannan jarrabawa ce. Aw yubtala fi malihi yafkidu, ya ce ko kuma jarraba mutum wajen ya rasa dukiyarsa. Wa yabtali fi ahlihi, ko kuma wajen iyalansa. Wa yabtali fi mujtami'ihi, ko kuma ma wajen wanda yake zaune da su, community nashi ko society nashi, a jarrabe shi. Kaga mutum ana ya jarraba shi a jikin shi, ya yi rashin lafiya ko ya rasa wani ɓangare na jikin shi, ko dukiyansa ya rasa ta, ko kuma a jarraba shi da iyalansa su kasance masa fitina a gare shi, ya kasance kullum ba zaman lafiya a gidan shi. To dunan sai ya yi haƙuri. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam an jarraba shi da Annabi Lut. Allah ya ce wa daraba Allah mathalan lil ladina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Annabi Lut da Annabi Nuh, Allah sarki ya jarrabe su da iyalansu, suka kasance musu fitina. To kai ma kenan baka fi ƙarfi a jarraba ka a cikin gidanka ba. Sannan sai ce almuhimmu anna anwa'ul bala ya kathira, ya ce don haka mu san cewa nau'o'in bala'i ko fitina ko jarraba suna da yawa. Tataju ila sabri wa ma'ana tun yana buƙatan haƙuri. Fa yusabbiru al-insanu nafsahu amma yahrumu Allahu alaihi min isharil juz'i bil lisan. Yace don haka mutum ya hakurar da kansa daga duk abin da Allah sarki ya haramta mishi, da bayyana shi kuma a cikin a harcensa ko a zuciyarsa ko a gaɓoɓinsa. Ya yi haƙuri ko da ya same shi a gaɓoɓinsa ne. Ya ce kuma haka li'annal insanu inda hululil masiya lahu arba'u halat. Ya ce lallai wajen samun sabo ga ɗan adam yana da halaye guda huɗu. Halul awwal ya ce an ya tasakhata, ya ce sai ya yi fushi. To duk wannan ana buƙatar ya yi haƙuri, ko kuma an yasbir, ya yi haƙuri. Hali na uku kuma a yarda da abin da Allah sarki ya sokar mishi. Sannan ce hali na huɗu an yashkura, ya gode wa Allah madaukakin sarki a cikin wannan halaye. Ya ce amal halul ula an ya tasakkata imma bi kalbihi aw bi lisani aw bi jawarihi. Ya ce ya yi fushi, ya ji baya son abu a cikin zuciyarsa ko a harcensa ko kuma a gaɓoɓinsa, ya sa ransa baya son wannan hali ɗin, ya kiyaye. To wannan shi ma na son mutum ya yi ƙoƙari ya kiyaye, ya ji a cikin ranshi baya son ya saɓa wa Allah Maɗaukakin Sarki. To wannan shine mutum ya kasance mutumi na ƙwarai. Ya ce abu na biyu, fasabru al-masiyati bi an yahbisa nafsahu. Ya ce haƙuri akan saɓo, ya kiyaye ranshi ko ya kame ransa. Huwa ma yakrahu al-masiya, ya ce Shine ya ƙi sabo din. Wala yuhibbuha, bai zai so sabon ba. Wala yuhibbu an waqat, kuma baya so ya auku cikinta. Lakin yasbir nafsahu Allah yatahaddatha bil lisani bima yaskatu Allah wala yaf'alu bi jawarihi ma yaghdabu Allah wala yakunu fi qalbi ala Allah shay'an abada. Sabiran lakin karihun lahu. Yace kar ya so wannan sabo din, kuma kar ya so ya auku a cikin wannan sabo din. Sannan ya kasance yana haƙuri ko yana haƙurar da ransa, kada ya wani magana da harcensa abin da zai sa Allah sarki ya fushi da shi, ko kuma ya aikata wani abu da gaɓoɓinsa abin da Allah Maɗaukakin sarki zai fushi da shi. Kuma kar ya kasance a cikin zuciyarsa akwai wani abu wanda zai kasance mishi har abadan ya sa shi ran shi, wanda zai ji cewa an mishi ba daidai ba. Ya yi haƙuri duk jarraban da Allah sarki ya mishi, ya cire shi a cikin zuciyarsa. Sannan mala ya ce mana abu na uku, hali na uku shine arrida biyan yakuna al-insanu munshariha sadrihi bi hadhihi al-ma'siya. Yace mutum ya yarda cewa lallai zuciyarsa a buɗe take wajen nisantan sabo ko jarrabawan da Allah sarki ya mishi, to ya san cewa ya yarda da cewa wannan jarraba ce daga Allah. Ya ce wa kannahu lam yusib biha, ya ce kai ka ce ma yanda yarda cewa shi wannan jarrabawa ce, ya cire ta a ransa, ka ce ma bai same shi ba, wannan jarrabawa ɗin ba ta same shi ba. Ya ce walharu rabi, hali na huɗu kuma ashukru, fa yashkuru Allah alaiha. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza ra'a ma yakra'u qala alhamdulillahi ala kulli halin, fa yashkuru Allah min ajli anna Allah yurattibu lahu min athawabi ala hadhihi al-ma'siya akthar mimma asabahu. Yace ya gode, fa yashkuru Allah alaiha, kuma ya gode wa Allah madaukakin sarki akan wannan jarraba da aka mishi. Don Annabi sallallahu alaihi ya kasance ya ce idza ra'a ma yakrahu, idan manzo Allah sallallahu alaihi ya ga abun da baya so, kala sai ya ce alhamdulillahi ala kulli hal, godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki akan kowanne hali. Kenan duk yanayin da ka kasance, kar ka manta da Allah madaukakin sarki, kuma ka bar mishi, shi zai taimaki duk wanda yake tare da shi. Da haka mala ya sake kama na wannan aya ce ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu. Yace ya kun da kai imani, ku yi haƙuri, sannan ko ku yi ribadi. Fa amara Allahu bil mu'minina bi muqtada imanihim wa bi sharafi imanin bi hadhihi awamir thalatha. Yace Allah sarki sai ya umurci muminai, ya hukunta musu wajen imaninsu cewa girmansu shine girman imaninsu da wannan al'amura ɗin guda uku: su yi haƙuri, su yi ribati, su tsaya kenan su kafu, sannan kuma su ji tsoron Allah mada sarki. Don haka idan mutum yana son Allah ya taimake shi, to dole sai ya tsaya ya yi haƙuri a kan dukkan al'amura nashi. Dole ne mu kasance masu haƙuri a kan duk abun da ya zo mana. Hadisi na farko a cikin wannan babu ya ce wa Abi Malik Al-Haris bin Asim Al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ad-duhuru shatrul iman. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa tsarki rabi ne na imani. Walhamdulillah tamla'ul mizan, alhamdulillah yana cika mizani. Wa subhanallah alhamdulillah tamla'an Subhanallahi da walhamdulillah suna cika mizani. Aw tamla'u ma baina samai wal ard, ko suna cika abin da yake tsakanin sammai da kasai. Wassalatu nurun, sallah haske ne. Wasadakatu burhanun, sadaka kuma hujja ce. Wasabru diya, haƙuri haske ne. Wal qur'anu hujjatul laka aw alaik, ya ce qur'ani kuma hujja ne a gare ka ko a kanka. Ce kullun nasi yagdu, dukkan mutane suna sammako. Fa ba'i'u nafsuhu, wani yana sai da kanshi. Fa mutiquha, wani kuma yana yanta ransa. Aw mubiquha, ko kuma ya halakar da ita. Rawahu Muslim. Wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ad-duhuru shatrul iman, cewa tsarki rabi ne na imani. Tsarki rabi ne na imani. Walhamdulillah tamla'ul mizan, ka dinga cewa alhamdulillah yana cika maka imani, kaga aiki ne na kure. Wa subhanallah walhamdulillah tamla'ani aw tamla'u ma baina samai wal ard, ya ce alhamdulillah da subhanallah suna cika ma'auni ko suna cika tsakanin sammai da kasai. Sai ce wassalatu nurun, sallah haske ne. Wasadaqatu burhan, sadaka kuma hujja ce. Wasabru diya, haske wannan haƙuri haske ne. Kamar yadda muka faɗa baya cewa idan muka duba wannan hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa as-salatu nurun, sallah haske ne. An-nur shine haske da ya kasance mai sanyi. Duk hasken da ya kasance yana da sanyi, wannan shi ake cewa nur, kamar hasken wata. Amma da ya zo sai ce wasabru diya, ya ce haƙuri kuma mai haske ne amma mai zafi, yana da zafi. Akwai bambanci tsakanin annur da sabr, ai annur kai da kuma addiya. Annur haske da ya kasance mai sanyi, to kaga sallah mai haske ne mutum zai samu amma mai sanyi. Amma shi aka ce ma ka yi haƙuri, to rai ya ɓaci, akwai zafi. Mafi yawanci in ka ga ana baka haƙuri, to an ɗan ƙona zuciyar, zuciyar ta ƙone. Shi yasa za ka ga yanzu ana taro ana ba mutum haƙuri, to zuciyar shi ta ɓaci, zuciyar ta ƙone. To shi yasa sai aka ce me, to haƙurin da za ka yi, to kasancewa yana da me, yana da zafi. To amma duk da zafin sai ka haƙura, to Allah sai baka ladan duk da zafin. Shi yasa wata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana wuce ya same ta tana kuka, sai ya ce mata ki haƙuri. Sai ta ce tafi ka tafi, baka san me yake damuna ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tafi ya barta. Sai da ya tafi sai aka ce ke kin sa wa aka ce ka tafi nan kuwa? Ta ce ba ta sani ba. Sai aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Sai ta ce ya salam. Sai ta dawo tana ba da haƙuri. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mata ai haƙuri shine lokacin da abun da yake damun ki yake damun ki zaki haƙuri, amma yanzu lokaci ya wuce. Shi yasa in aka baka haƙuri kai ƙoƙari ka danne zuciyarka kai haƙuri tun da farko, kar la'alla daga baya ka zo kai haƙuri akan ba za ka samu ladan haƙurin ba, ko a nuna an fi ƙarfinka, ko ka yi haƙurin ko ba ka yi haƙurin ba, abin da kake so ɗin bai zai yiwu ba, ko ba za a biya ka abin da kake so ɗin ba. So da haka daga farko Annabi sallallahu alaihi yake cewa shi bawa idan jarraba ta jarrabe shi, to ana so ya haƙuri tun alfarkon al'amari, ba wai sai an kai ruwa rana kafin kai haƙura ba ka soko ba. To kai ɗin waye ne? Mutum mene shi mene?
In fa ka faɗi ka mutu nan shikenan, sai dai a ba da labarinka. Duk yadda kake ko wani ma zai ce bai san ka ba. Sai ka mutu a dinga cewa wane ya mutu, a ce waye ne wannan, ban gane shi ba. Kai ne fa kake jiji da kai ka. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa mu kasance muna yin haƙuri a cikin farkon al'amari. To shi yasa nan mala ya buɗe mana wannan babin da wannan hadisi. Al-muhall muhallu shahid shine as-sabru diya. Haƙuri haske ne amma mai zafi. To tunda an ce ma mai zafi, to kasancewa yana da lada da zaka samu mai yawa. Amma sai ka yi mai, sai ka yi haƙuri. Allah ya ce wa bashiris sabirin, kai musu albishir. Allah fa ya ce amma albishir. A wani wurin ya ce inna ma yuwaffa sabirun ajruhum bi ghairi hisab. Za a baka lada ba tare da sai an irga abin da za a baka ba, bara ma hisabi ba. Za a ɗebo ne a baka. Blank check ko? Kama a ce check ne a baka ko a ce to gashi ka je ka cika. Kai za ka cika da kanka. Kaga yana da daɗin cikawa ko? Amma inda za a rubuta a ce dubu kaza za a baka ko miliyan kaza za a baka, kaga kai ka san da ne. Amma a ce ma gashi ka je ka ɗibi duk abin da za ka ɗiba. To haka fa masu haƙuri Allah mutu sarki ce zai musu. To haka mu kasance masu haƙuri cikin jarrabobi kuma guda uku kamar da muka karanta ne. Wajen yi wa Allah madaukakin sarki biyayya, wajen nisantan sabon Allah madaukakin sarki, sannan wajen ƙaddara da Allah madaukakin sarki ƙaddara mana mai raɗaɗi. Duk wannan abubuwa guda uku sai ka yi haƙurin su. Kuma ko ta wani ɓangare ka zo sai ka yi ibada ɗin nan, baka da haƙuri ba za ka yi shi. Ibada sai ka yi haƙuri, sai ka yi haƙuri za ka yi. Dole za ka ringa kokuwa da shaiɗan kullum. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shi shaiɗan kullum yana kiran ka ne zuwa ga talauci da alfasha. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadlin ko? Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Shi ko Allah wani sarki me yake kiran ku da shi? Maghfiratan minhu wa rahma, da rahma. Abinda kullum Allah sarki yake kiran ka da shi. To don haka dole ne mu yi haƙuri da su. Haka duk abin da sabo ne ka yi ƙoƙari ka kiyaye shi. Sannan kuma jarraba da Allah sarki ya jarraba ka, ka yi haƙuri da ita, za ka samu ladan ka ranar gobe kiyama. Abun da faɗa daidai muna roƙon Allah sarki ya ba mu ladan, wanda muka faɗa da kuskure muna roƙon.